الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi na Alkur'ani a masallacin Bilal bin Rabah. A wannan majalisi wanda yake shine majalisi na 15, inda muke bayani akan tafsirin Suratu Ali Imran. Jiya mun faro bayani akan faɗin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna awwala baitin wudi'a lin-nas", farkon ɗaki mai albarka wanda aka sanya wa mutane a bayan ƙasa, lallazi bi Bakkata mubarakan, shi ne wanda yake a Bakka. Me yasa ake kiranta da Bakka? Li'annaha tabuku me kenan? Me yasa ake kiranta Bakka? Tana karyawa, haka na ce? Ba haka na faɗa ba. Li'annaha tabuku a'naqal jababira. Me na ce? Me ma'anar tabuku a'naqal jababira? Li'annaha tabuku a'naqal jababira. Tana ne? Tana ƙasƙantar da masu girman kai ko masu taurin kai. Wa hudan lil alamin, kuma shiriya ga waɗanda suke talikai. Allah ya ce fihi ayatun bayyinat. Akwai ayoyi bayyanannu, ko daga cikin waɗannan ayoyi akwai makamu Ibrahim. Menene makamu Ibrahim? Na? Wurin da Annabi Ibrahim ya, a lokacin da yake gina Ka'aba, ko wa man dakhalahu kana amina. Muna cikin bayani akan walillahi ala nasi hijjul bait, sai lokaci ya halinsa. Alarama, sake karanta fihi ayatun bayyinat.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Na'am.
ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allah ya ce, "Walillahi ala nasi hijjul bait." Allah madaukakin sarki ya wajabtawa mutane hajjatar ɗakinsa, man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu iko. Jiya mun tattauna wasu mas'aloli waɗanda suke da alaƙa da hajji. Abu na farko dai, kamar yadda muka sani, malamai sun yi ittifaƙi cewa hajji yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Buniyal Islamu ala khamsin." An gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Na ɗaya shine shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, shine na ɗaya ko? Sai kuma na biyu, iqamus sala, tsayar da sallah. Na farko kalmar shahada, na biyu tsayar da sallah, sai na uku wa ita'iz zaka, da kuma ba da zakka, sai na huɗu wa saumi Ramadan. A wasu ruwayoyin kuma na wa hajju baitillahi, haka wasu ruwayoyin suka zo. Akwai ruwayoyin da suke nuna saumu Ramadan shine na biyar. Saboda haka Hajju baitillah ko ba ruwayoyin? Akwai su ko babu? Yawwa, ina kamar ta arba'una hadis ma haka take ko? Yawwa, saumu Ramadan shine na biyar. Saboda haka kaga malamai sun yi ittifaki cewa hajjatar ɗakin Ubangiji yana daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Malamai sun yi maganganu yaushe aka shar'anta hajji. Akwai wanda suka ce wannan ayar a shekara ta 3 ta sauka, wasu sun ce kuma a shekara ta 8 Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta aikin hajji. Saboda haka dai aikin hajji an yi ijima'i cewa wajibi ne kuma rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala a nan gurin ya ce man istata'a ilayhi sabila, wanda ya samu iko. Muna yara da sauransu dai haka, da'iman idan mutum zai je aikin hajji sai a ce Allah ya kira shi. In mutum yana da kuɗin shi bai je aikin hajji ba sai ya ce Allah bai kira shi ba. To wannan dai ni a wajen Hausawa nake ji. A ba mu san ne ba a wasu yarurrukan ko ana faɗa. Amma dai babban kira shine Allah subhanahu wa ta'ala ya baka dama. Saboda haka wasu guraren, wasu hadisan sun zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara al-istita'a da cewa me? Menene al-istita'a? Na'am. Azzadu, azzadu, azzadu warrahila. Mana ya zama kana da guzuri, warrahila, kuma kana da abin da za ka hau ya kai ka zuwa can. Saboda kaga waɗannan su ne manya-manyan rukunai na aikin hajji ko? Ya zama kana da guzuri. Idan mutum yana da guzuri wanda zai tafi da shi kuma ya ba wa iyalinsa, to zai zamanto cewa hajji ya wajaba a gare shi. Idan kuma mace ce, a wajen Hanabila suna ganin dole sai in tana da muharrami. Saboda haka duk matar da muharraminta ba zai je hajji ko mijinta ba, to hajji bai wajaba a kanta ba. Amma a wajen malaman Malikiya, in dai aka samu arrufqatul ma'amuna, ma'ana arrufqatul ma'amuna shine a samu wasu tawaga waɗanda suke amintattu sai a haɗa ta da su kawai. Ba dole sai an samu muharrami. Sai za ga hukuma alhazan Najeriya muharramin ƙarya suke yi. Saboda haka idan aka zo, tunda su Saudiya a mazhabar Hanabila suke, da haka duk namiji sai a samu sai a haɗa mutum 10 mata a liƙa mai a ce shine muharraminsu. Akwai wasu 'yan Fulani da suka je, wani ya ce shine muharraminsu, ya dinga kwana da su, saboda su sun zaci muharramin na gaske ne. So saboda mu a nan ba dole ba ne, amma a can dole sai an ga waye muharraminta. Ala kulli hal, hajji wajibi ne. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji sau nawa a rayuwar shi? Sau ɗaya. A hadisin Jabir an yi bayanin yadda ya aikin hajji. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam galibi idan zai yi aikin hajji, duk abin da zai aikata a aikin hajji zai ce, "Lita'khudhu anni manasikakum." Na yi wannan ne domin ku koyi aikin hajji a wajena. A taƙaice, idan mutum zai yi aikin hajji, ana buƙatar ya ɗau harama a watannin aikin hajji, waɗanda su ne Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja ko? Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Alhajju ashhurun ma'lumat" ko? "Faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Sannan kuma zai ɗau harama ne daga ɗaya daga cikin miƙatai guda huɗu ko kuma guda biyar. Waye zai iya lissafa mun su guda biyar ɗin? Wa zai iya lissafa mun miƙatai guda biyar? Yana da kyautar littafin Ahalari, sharhin Ahalari. Miƙatai biyar. To Malam Aƙilu. Zulhulaifa shi ne miƙatin suwa? Ahlul Madina, waɗanda suke 'yan Madina da waɗanda suka taho ta Madina. Akwai Yalamlam, shi ne miƙatin suwa?
Yalamlam. Wane gari ne mashhuri akwai mimun a cikin shi? Yaman shi ne miƙatin su, yawwa. Yalamlam Yaman yana daga cikin hanyoyin da za ka haddace. To, duk wani fa na ga an baka sata amsa na su. Ka ce Yalamlam, ka faɗi Zulhulaifa ko? Sai kuma Juhfa. Juhfa shi kuma miƙatin su waye? Miƙatin 'yan Afirka. Uku ka faɗa. Kafa wanda ya tuna mai. Ka faɗi Zatu Irqi. Oke, ba ka faɗi Zatu Irqin ba, to Zatu Irqin. Zatu Irqin miƙatin suwa? Miƙatin mutanen Iraq. To saura ɗaya. A Makka ai ba ta cikin miƙatai. Ba ta cikin miƙatai. Ba wahayi aka ma ba kuwa? Anya, waye faɗa mai? Na? Ƙarnul Manazil. To ba laifi, za a baka insha Allah, duk da wasu abubuwan sata amsa ne. Saboda haka mutum zai zamanto cewa zai ɗauki harama daga ɗaya daga cikin waɗannan guda huɗu. Idan mutum zai ɗauki harama, kafin ya ɗauka ana so mutum ya tsaftace jikin shi, ya sa turare. Sannan kuma idan namiji ne ana so ya harama a cikin kwarjalle da kuma mayafi, ya ɗaura ɗaya ya yafa ɗaya. In mace ce kuma, to za ta iya yin harama da kowanne abu da ta samu. Amma za ka ga mata da yawa, musamman wanda suka fito daga Afirka, dole sai sun lazamta wa kansu sa riga da wando. Ba wanda kuma ya ce su sa. Wata mace mun je wa'azi take tambayan mu, take cewa, take tambaya ta a wa'azi a Madina, ta ce wai shin pant ɗin da mace za ta sa shi ma dole sai ya zama fari? Saboda haka ita bata san ma hatta kayan ma ba a buƙatar ta sa kaya na musamman ba. Saboda haka ita mace za ta sa duk kayan da ta samu. Saboda haka in mutum ya ɗau harama ya sa wannan abun, ana so ya shiga, akwai wani a cikin miƙatin, akwai masallatai, ko duk inda ya samu a cikin miƙatin, sai ya yi nafila raka'a biyu. Saboda haka, saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rawaito yana cewa, "Atani atin min indi rabbi," wani ya zo daga Ubangiji na, sai yake ce mun, "Salli fi hadal wadi wa qul hajjatin fi umrati." Kai sallah a wannan kwarin, ka ce umara, hajji a cikin umara. Saboda haka in mutum ya yi wannan nafilar raka'a biyu, ya samu ya ɗau harama a nan, ya ce, "Labbaik Allahumma hajjatan," ko "Labbaik Allahumma hajjatan wa umratan," ko "Labbaik Allahumma umratan mutamatti'an biha ila al-hajj." Ya danganta da wanne irin aikin hajji zai yi. Zai iya ɗauka a nan ko kuma ya bari sai ya zamanto abin hawan shi ya harraka da shi, sai ya ɗau harama, sai ya fara yin talbiya, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak." Haka mutum zai dinga yin talbiya. In ya gaji yana iya hutawa, yana tafiya yana talbiya, yana tafiya yana talbiya. Idan mutum ya zamanto cewa zai yi tamattu'i ne, wanda galibi mutane shi suka fi, zai ci gaba da yin wannan talbiyar. Kuma daga sanda ya ɗau haraman nan, Akwai abubuwa guda 10 sun haramta a gare shi ya aikata. Bari na ji ko zan iya tuna wasu daga ciki. Na ɗaya, ba zai yanke farce ba. Na biyu, ba zai sanya dukkan kayan da yake da shacin gaba ba. Fuqaha da yawa suna cewa makhil, amma ba haka abin yake ba. Suna cewa ba zai sa ɗinkakken kaya ba, amma ba haka ba ne. Ba zai sa kayan da suke da shacin gaɓoɓi ba. Biyu muka faɗa ko? Sannan na uku, bai halatta a gare shi ya yi farauta ba. Amma in wani ya farauto ba tare da shi ya ba shi umarni ba, ya halatta a gare shi ya ci. Kamar yadda ya zo a hadisin Abu Qatada. Nawa muka faɗa? A uku, banda runto fa. Uku muka faɗa ko? To na huɗu shine ba zai sa turare ba. Bai halatta a gare shi ya sanya turare ba. Sanya turare haramun ne bayan mutum ya ɗau harama. Amma kafin ya ɗau harama ya halatta. Ina fatan mun gane. Sannan na biyar, ya haramta a gare shi ya yi aure. Ba zai yi aure ba, ba za kuma a ɗaura masa aure ba. Na shida, ba zai yanke farce ba. Ko na faɗi farce? To ba zai aske gashin kai ba. Nawa kenan? Shida. Ɗaya. Na bakwai shine bai halatta a gare shi ya rungumi mace ba. Shine Allah ya ce, "Fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Ina fatan mun gane. Sannan na bakwai ko? Na bakwai, na takwas, ba zai rufe kanshi ba. Na takwas kenan. Sannan kuma na tara, ba zai rufe fuskar shi ba. Ba zai rufe kai ba, ba zai rufe fuska ba. Nawa kenan na faɗa? Tara. Na 10, ba zai jima'i ba. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 waɗanda ya haramta ga wanda ya fara aikin hajji ya zamanto ko umara ya zama ya aikata su. Wasu biyu uku an yi saɓani, amma dai in jumla, a jumlace, waɗannan su ne abubuwa guda 10 kacal waɗanda aka haramtawa wanda ya yi niyyar aiki, ya shiga aikin hajji ya zamanto ya aikata. Mutum zai ci gaba da yin talbiya. Za a ga da yawa mutanen da ba su saba yin aikin hajji ba, da yawa suna faɗawa kuskure, musamman wajen rufe kai da kuma rufe fuska. Mutum zai manta. Za a ga da yawa sai mutum ya kiyaye, musamman ya zo yana bacci. Saboda haka mutum zai ci gaba da yin talbiya har zuwa lokacin da zai ga ɗakin Ka'aba. Idan mutum zai shiga, ana so ya yi addu'a shiga masallaci. Akwai addu'o'i daban-daban, amma zai iya cewa, "Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ighfir li dhunubi waftah li abwaab rahmatik." Saboda haka idan mutum ya shiga, abin da zai fara da shi shine ɗawafi. Ɗawafi shine abin da mutum zai fara da shi. Mutum zai gane inda ake fara ɗawafi ta hanyoyi guda biyu ko uku. Na farko, in ka kalli sama, yawanci akwai shaida da aka sa bidayatul tawaf, tawaf start here. Ko ma baka ga wannan shaidar ba, za ka ga guri da mutane suka yi cincirundo. Duk gurin da ka gani a jikin Ka'aba mutane sun yi cincirundo a jikin gurin, kowa yana ta fama, to wannan shine Hajarul Aswad. Daga nan ake fara ɗawafi. Idan mutum zai yi ɗawafin umara ne, to abin da ake so shine ya zamanto cewa ya yi sassarfa a guda nawa na farko? Na? A guda uku na farko ana so mutum ya yi sassarfa ya kuma buɗe hannunsa na dama, ya buɗe. Daga zarar ya gama wannan ukun zai rufe. Saboda haka bid'a ne barin hannu a buɗe har zuwa ƙarshen aikin hajji, kai har zuwa ma ƙarshen ɗawafi. Ana so ne kawai a wajen wasu malaman ka buɗe a iya waɗannan guda uku. Ina kuma akwai wanda suka ce zuwa ƙarshen ɗawafi. Amma dai abin da ya fi inganci shine iya waɗannan guda ukun na farko. Daga nan kuma sai ka ci gaba da tafiya. Tsakanin Hajarul Aswad da kuma Rukunul Yamani, wanda ɗaya dutse ne, ana so mutum Ya ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duk lokacin da mutum ya zo Hajarul Aswad, abin da aka fi so shine ya sumbance shi. Idan ba zai iya sumbanta shi ba, to sai ya taɓa. In ba zai iya taɓawa ba, kawai sai ya nuni ya wuce. In ya taɓa ko ya sumbanta, ya ce bismillah, Allahu akbar. In kuma ya yi nuni ya wuce, ba sai ya faɗi komai ba. Duk sanda ka zo Hajarul Aswad, shi kuma Rukunul Yamani taɓawa ake. In baka iya taɓawa ba, shikenan. Amma gaskiya, musamman ga waɗanda ba su taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba, Hajarul Aswad galibi ba a cika samun damar tsotson shi ba. Na yi shekaru, alhamdulillah, 14 a Saudiya, amma sau ɗaya na taɓa tsotsa Hajarul Aswad. Shi ma sau ɗayan wani ya taɓa buɗe min ƙirji, saura kaɗan a buɗa min ƙirji. So gaskiyar lamari akwai wahala, galibi mutum zai iya samun matsala idan ya ce dole sai ya sumbanci Hajarul Aswad. Saboda haka mutum ya nuni ya wuce, musamman mutumin da yake da ƙarfi. Da ka je ka cutar da mutane, gara ka haƙura tun da ba dole ba ne. In mutum ya yi waɗannan guda bakwai ɗin, ya zagaye Ka'aba guda bakwai, to ya kammala ɗawafi. Sai ya zo bayan maƙamu Ibrahim, sai ya nafila raka'a biyu. Shine ma'anar wattakhizu min maqami Ibrahima musalla, kamar yadda ya zo a Suratul Baqara. Saboda haka in mutum ya zamanto cewa sai ya nafila raka'a biyu ko? A raka'a farko ya karanta Fatiha da wace sura? Qul ya ayyuhal kafirun. A raka'a ta biyu fa? Fatiha da qul huwallahu. Saboda haka in mutum ya wannan ya gama da ɗawafi, sai ya doshi Safa. Idan mutum ya hangi Safa, ana so ya karanta wannan ayar: inna safa wal marwata min sha'airillah, faman hajja al baita aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima, wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. Idan kuma ya kai hau kan dutsen, sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Sai ya kalli ɓangaren Ka'aba, sai ya addu'a. Idan yi addu'a haka, zai tafi zuwa Marwa. Idan ya je, akwai wasu kendira masu ruwan ɗorawa. To in dai ba cunkoso, ana so mutum ya yi sassarfa a nan, ya ci gaba da sassarfa har zuwa lokacin da zai iso na biyu, namiji kenan. In ya zo sai ya ƙarasa Marwa, nan ma idan ya hau dutsen sai ya hau ya yi addu'a. Mutum ya yi ƙoƙari ya tabbatar ya hau dutsen, kai ya zamanto daga ya je daidai saiti kawai ya juyo, irin yadda wasu masu kekuna suke yi. Saboda haka in mutum ya yi wannan ya ƙara dawowa, haka duk sanda ya zo Safa ko Marwa zai yi addu'a. Amma shi daga Safa zuwa Marwa guda ɗaya kenan. Ba irin ɗawafi ba ne ta yadda daga Hajarul Aswad zuwa Hajarul Aswad shi ne ɗaya. Wannan shi Safa da Marwa, daga Safa zuwa Safa guda biyu ne. Saboda haka mutum zai fara sa'ayinsa daga Safa ya ƙare a ina? A Marwa. Duk lokacin da ka ga ka kammala sa'ayinka a Safa, to ka yi kuskure, ko ka yi ƙari ko ka yi ragi. Amma ba zai taɓa yiwuwa ya zamanto cewa ka yi daidai ba. Saboda haka idan mutum ya zamanto cewa ya gama wannan, in umara ce, sai ya je ya yi aski ko kuma ya yi saisaye. In mace ce kuma, to ana so ta tattara gashin kanta gaba ɗaya, sai ta yanke gwargwadon tsawon gaɓar ɗan yatsa. In ma kitso ne, sai ta tattara shi gaba ɗaya, sai ta yanke gwargwadon gaɓar ɗan yatsa. Ina fatan mun fahimta. To idan mutum ya haka, ya gama da umara. Da haka in dai tamattu'i yake yi, to zai zamanto cewa duk abin da ya haramta a gare shi na waɗancan abubuwan guda 10, to yanzu sun halatta. Waye zai iya maimaita min shi, shi ma a bashi abin nan, fatoyin aure, saki da cinikayya da mu'amala kyauta? In kuma Ahalarin ma yake so, sai a bashi sharhin Ahalari.
A banda kai mana, kai ai ba ka anshi naka ba. Tunda baka ansa ba kuma ya za a ce kuma a sake baka littafi tunda baka anshi wancan ba. Injiniya, za ka yi? To bismillah. Ku dinga ƙirgawa.
Malam, na farko an haramta mashi sanya turare.
An haramta mai sanya turare ɗaya, kafa wanda ya mai wa'azi. Ɗaya, yawwa, na biyu.
Na biyu, an haramta mashi aure, ko ya aura ko a aura mashi.
Ba zai aura ba, ba zai aura ba, eh, amma in ba ɗan Hanafiya ba ne.
Farko.
So a can maza ba Hanafiya, Afghanistan da sauransu ba matsala. Za ka iya yi.
Malam, sai na uku.
Na uku.
An haramta mashi yin farauta.
An haramta masa yin farauta, uku kenan.
Yin farauta. Na huɗu, malam, an haramta mashi rufe fuska.
Ba zai rufe fuskar shi ba.
Na biyar, an haramta mashi rufe kanshi.
Ba zai rufe kai ba, biyar kenan.
Na shida, an haramta mashi
A ya kare. Je ka saƙon 10 in baka faɗa ba shi kenan. Tambayar ta yi expire.
Malam, na shida, an haramta mashi.
Na'am, saboda haka idan mutum ya zamanto cewa ya gama waɗannan abubuwan guda 10 da muka lissafa ɗazu wanda injiniya bai kawo su duka ba, da ka ci takwas da na baka. Waɗannan abubuwan zai zamanto cewa duk sun halatta a gare shi, zai ci gaba da zama. Saboda haka zai sake ɗauka harama ranar 8 ga wata, sai ya harama daga gurinsa a Mina. Yana daga cikin kurakuran da hukuma alhazai suke yi a shekarun nan na ƙarshe.
Na gaya ma ina masallaci 7:50.
Sai su ɗebi alhazai su kai su, su ɗebi alhazai su kai su wannan, su kai su Mina tun da daddare.
Sai nan da kamar 6 da wani abu.
Wannan kuskure ne. Kuma daga cikin kurakuran da suke faruwa wanda muke kira ga hukuma alhazai su gyara, za ka ga babban abin da ya fi damun hukuma alhazai na Najeriya da na jihohi shine abin da suke buƙata shine successful Hajj ba acceptable Hajj ba. Abin da ya fi damun su kenan. A ce an gama hajji ba wanda ya mutu. An gama hajji waɗanda suka yi rashin lafiya ba su da yawa. An gama hajji kowa ya dawo gida. Wannan shine abin da ya fi damun su. A shekarun baya bakwai, takwas, biyar za ku ga ba a yi, duk da gaskiya da fara an kai wajen bakwai, takwas. Shekaru 10 baya, shekaru 15 da ba a yi. So in mutum ana so ya ɗau harama ne daga masaukinsa a Makka. Kaga idan ka kai shi Mina, to ka rikita mai lissafi. Saboda shi hajji yana da miƙatul zamani, yana da miƙatul makani. Miƙatul zamani ɗinsa shine ranar 8 ga wata. Miƙatul makani ɗinsa shine a Makka. So idan ka tafi da shi da daddare, ɗayan biyu ne, ko dai ya saba miƙatul zamani ya yi harama ranar 7 ga wata, ko kuma ya saba miƙatul makani, ya saba gurin da ya kamata ya ɗau harama, sai ya zamanto ya ɗau harama a Mina. To in mutum ya ɗau harama in ya je Mina, shi wannan zaman na Mina na ranar 8 ga wata ba dole ba ne. So in mutum ya ga dama zai iya bari ya ɗau harama ranar Arafa. Kamar yadda masana ilimin fiqh suka faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi Mina ne ranar 8 ga wata a matsayin transit. Mana ya je ranar 8 ga wata ne saboda ya zamanto ya yi kusa da Arafa, amma ba wai don yana cikin ayyukan aikin hajji ba. Kawai don dai ya zamanto zuwa Arafa ya yi masa sauƙi. Wannan shine dalilin da ya sa ya zamanto cewa ya tafi Mina. Don haka in mutum ya ga dama ba sai ya je ranar 8 ga wata ba. Idan aka je Mina, abin da ake so a yi a Mina shine ambatan Allah. Allah, walhamdulillah, la ilaha illallah, ɗan Ƙur'anin ka yana jakakka, ka ɗauko ka biya ka dudduba. Amma mutanenmu da yawa za ka ga sun mayar da Mina wajen zancen siyasa. Za a zauna a yi siyasa, a zagi mutane, a tattauna al'amura, an mayar da shi wata daba. Wannan yana daga cikin kurakurai, saboda yana daga cikin sha'airullah. Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Ina fatan mun gane. Dan haka in ka zauna a Mina da ka in ka kwana a To washe gari ana so ka wuce Arafa kafin rana ta yi zawali. Mana ba dole sai ka tafi Arafa da sassafe ba. Shi ma kuma daga cikin kurakuran da ake yi yanzu shine sai a kai alhazai ranar Arafa da daddare za a kai su. So su ba su kwanan Minan ba na sunna, su kuma Arafa ba su tafi ran da aka ce a tafi ba. Saboda haka in mutum ya je Arafa, ana so ranar Arafa mutum ya yi azahar da asar ya haɗa su don ya samu damar ibada. Arafa ita ce rukuni mafi girma a cikin aikin hajji. Aikin hajji yana da rukunai guda huɗu a wajen wasu malaman, amma guda ɗaya ne aka yi ijma'i a kai, ragowar duk da saɓani. Da wanne da wanne ne guda huɗun? Na ɗawafi, sa'ayi, Arafa, sai wanne? Niyya. Amma duk ragowar ukun an yi saɓani, wanda aka yi ijma'i har da 'yan Zahiriya da su Shaukani shine Arafa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. Saboda haka a kwanakin Alhaji gaba ɗaya babu wata rana wacce ta fi muhimmanci fiye da ranar Arafa. Saboda haka in mutum ya je ya yi nafila, ya ji afwan, ya je azahar da al'asar, to zai ta addu'a ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace fiyayyen addu'a ita ce addu'ar ranar Arafa. Mafi kyawun abin da na faɗa ni da annabawan da suka zo gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Saboda haka in mutum ya faɗi wannan zai dinga maimaitawa yana addu'o'i. Haka mutum zai dinga addu'o'i. Shi ma Arafa a kiyayi yin abubuwan da ya zamanto ba su da alaƙa da shari'a. Dama ce Allah subhanahu wa ta'ala yana alfahari da taron mala'iku, yana alfahari ga taron mala'iku saboda yawan mutane waɗanda suka fito Arafa. Yana gafarta wa mutane a ranar. Saboda haka za a ci gaba da tsayuwa har zuwa rana ta faɗi. Kuskure ne ka fita daga Arafa kafin rana ta faɗi. In mutum ya fita, a wajen malamai da yawa bai yi ba, hajjinsa bai ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka in mutum ya gama Arafa ba zai yi magarba da isha a gurin ba, duk da sai magarba ta yi za ka bar gurin. Ba za ka yi magarba da isha ba, za ka tafi Muzdalifa. Za ka tafi da Muzdalifa. Muzdalifa shine ake ce masa a Mash'arul Haram. Shine Mash'arul Haram ko? Allah ya ce fa idza afadtum min Arafatin.
فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Idan aka je Muzdalifa, in aka je Muzdalifa mutum zai zikiri abin da ya sawwaka, amma ba dole ba ne. Saboda haka in mutum ya yi magarba da isha zai iya kwantawa ya yi baccin shi. Mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga ya kai Muzdalifa, kuma akwai alluna waɗanda aka sa wanda za a gani Muzdalifa start here, Muzdalifa ends here. Saboda haka duk za ka gani. Don haka ana so mutum ya tabbatar ya shiga Muzdalifa, sai mutum ya yi bacci. Yana da tsananin amfani mutum ya kiyayi zuwa jifa da daddare. Za a ga mutane da yawa da agencies da yawa, sai a tafi a je a yi jifa da daddare. Wannan kuma kuskure ne. Saboda me? Saboda asali Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sauƙi ne ga wanda yake zai raka mata ko kuma matan kansu. Su aka yi wa sauƙi, za su iya zuwa su jifa da daddare. Saboda haka mutum ba zai yi jifa ba washe gari sai idan rana ta fito, sai ya tsinci tsakuwoyi guda bakwai. Akwai guraren jifa guda uku: akwai shaiɗan ƙarami, akwai shaiɗan na tsakiya, akwai kuma shaiɗan babba. To zai tsallake guda biyu a ranar sai ya je ya jefi shaiɗan na ƙarshe, yana jifa yana cewa Allahu Akbar.
Wannan shine abin da ake yi. Idan mutum ya gama wannan, akwai ragowar ayyuka guda huɗu waɗanda ake yin su a ranar 10 ga wata. Duk wanda ya gabatar babu matsala. Ana yin saisaye, ana yin hadaya, ana yin ɗawafi, ana yin sa'ayi. Saboda haka ayyuka guda biyar kenan duk da jifan shaiɗan. Amma dai jifan shi aka fi so a fara gabatarwa. Idan ka yi jifa ka yi saisaye, za ka iya saka kayanka, kuma komai ya halatta a gare ka in ban da jima'i. Ɗawafi da sa'ayi da yanka dukkansu za ka iya jinkirta su har zuwa ranar 11 ko kuma 12. Daga cikin abubuwan da suka kamata a faɗakar shine in mutum zai yi yanka ya nisanci wasu daga cikin waɗanda suke zuwa suna ansar kuɗi a wajen alhazai, wanda za a ga suna ansar kuɗi kuma ƙarshe ba sa yankawa. Wasu kuma idan sun yanka su siyarwa masu rastora. Haramun ne kuma siyar da abin hadaya ko kuma abin layya. Kada ka ba da kuɗin hadayarka sai ga mutumin da yake amintacce ko kuma ka je ka gani da kanka. Saboda haka ranar 11 mutum zai je ya tsinci tsakuwoyi guda 21. A wannan ranar kuma shi ma ana faɗawa kurakurai ta yadda za a ga mutane sun je sun yi jifan su tun da safe. Ba a yin jifa a wannan ranar sai idan ya zamanto rana ta yi zawali. Sai rana ta yi zawali, ma'ana ta karkata daga tsakiyar sama, ma'ana lokacin sallar azahar. Saboda haka a ranar za ka tsinci tsakuwoyi ne guda 21, sai ka je ka fara jifan shaiɗan na farko tsakuwoyi guda bakwai, sai kuma ka jefi shaiɗan na biyu shi ma tsakuwoyi guda bakwai. In ka jefi shaiɗan na farko za ka ware gefe ka yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a mai tsawo. Sannan na biyu shi ma sai ka ware sai ka yi addu'a. Sannan na uku shi kuma ba za ka yi addu'a ba. Ranar na
An tsallake komawa Mina An tsallake komawa Mina ga wanda ya yi ɗawaful ifada.
ka ce me? Ka ce me?
An tsallake komawa Mina ga wanda ya ɗawaful ifada ranar.
Ok, ga wanda ya ɗawaful ifada eh. Mana zai dawo Mina ya sake kwana ranar 10 ga wata. Kwanan wajibi ne.
Kafin rana ta faɗi.
Eh, ranar kwanan wajibi ne. Kwanan wajibi ne. Saboda haka zai yi ƙoƙari ya dawo. Wa ya ce kafin rana ta faɗi dole ya dawo? A ina? Mun taɓa karantawa. Yawwa, saboda haka in mutum ya dawo ranar 11 wannan jifan zai sake dawowa Mina ya sake kwana. Ranar 12 ma sai ya sake koma ya jefi waɗannan shaiɗanun guda uku. Ana so mutum ya samu tsakuwa wacce take madaidaiciya, kamar ƙwayar wake babba ko sama ko kusa da haka. Ba a son ƙatuwar tsakuwa. Akwai waɗanda suke tunanin shaiɗan ɗin ne a gurin ake jifan shi. Saboda haka sai su dinga neman manya-manyan tsakuwoyi suna tafiya da su. Ba shaiɗan ɗin ba ne a gurin, kawai ibada ce. Ibada ce ake yi. Wasu sun ce lokacin da aka ce da Annabi Ibrahim ya yanka ɗan shi, shine shaiɗan ya tsaya a gurin sai ya ce mai kar ya yanka, sai ya jefe shi, sai ya sake matsa, sai ya sake jifan shi. Amma babu shaiɗan ɗin a gurin. Inda yana nan duk da yake aljani tsakuwoyi miliyan nawa ai da tuni yana lahira. Ba shaiɗan a gurin. Saboda haka ranar 12 idan ka jefa, ka samu ka koma Makka, ka gama aikin hajjin ka, ka riga ka yi ɗawafi da sa'ayi da yanka. Idan kuma ba ka yi ba, to abin da ya fi shi ne ka dawo Mina. Ina jin rafkanuwar da dakta ya samu a daidai nan gurin shine idan ya kasance ka jefi shaiɗan a ranar 12 ga wata har rana ta faɗi maka baka bar Mina ba daga wajen jifa, to dole ka yi kwana na 13. An rawaito wannan daga Sayyidina Umar. Saboda haka in ka ga dama daga kwana 12 ka gama aikin hajjinka. In ka ga dama kuma sai ka dawo ka yi na 13 shine fa Allah ya ce wazkurullah.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه.
Na'am.
ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Na'am.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Dan haka abin da ya fi shine mutum ya tsaya har ranar 13, amma in ya 12 ma ya yi. Wannan shine ma'anar aikin hajji, walillahi ala nasu hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya ɗora wa mutane yin aikin hajji ga wanda ya samu dama, wa man kafara fa inna Allaha ganiyun 'anil alamin. Duk wanda ya kafirce wa wannan farillar ta aikin hajji, to Allah madaukakin sarki mawadaci ne ga talikai. Ko kai aikin hajji ko kakka yi, ba abin da zai karu daga cikin mulkin Allah subhanahu wataala. Da ya ce man istata'a ilayhi sabila, wannan yana nuna cewa in ka samu dama, kanka ya kamata ka fara yi wa aikin hajji, ba wai ka biya wa wani ko ka je ka yi wa wani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani yana cewa labbaika an Shubruma, amsawa ka ga Shubruma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man Shubruma? Sai ya ce akhun li aw qaribun li. Ya ce dan uwana ne ko makusanci na. Sai ya ce hujji an nafsika summa an Shubruma. Ka fara yi wa kanka hajji sannan ka yi wa Shubruma. Mu je ala rahma.
قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون.
Qul ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, lima takfuruna bi ayatillah, me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah? Wallahu shahidun ala ma ta'malun. Alhali Allah madaukakin sarki mai shaida ne akan abin da kuke aikatawa, kuma zai muku sakayya akan wannan abin da kuke yi na rashin biyayya ga ayoyin Allah. Na'am. Qul ya ahlal kitab.
قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون.
Na'am. Qul ya ahlal kitabi, kace ya ku waɗanda aka ba wa littafi. Allah yana tuna musu littafin da aka ba su ne domin su san cewa sun bambanta da ragowar mutane, ba irin su ɗaya da ragowar mutane ba. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ya ahlal kitab, don su gane ba ɗaya suke da ragowar mushrikai ba. Lima tasudduna an sabilillah, me yasa kuke kaucewa daga hanyar Allah? Me yasa kuke kautar da mutane daga hanyar Allah waɗanda suka imani? Lima tasudduna an sabilillahi man amana, me yasa kuke kautar da wanda ya imani daga hanyar Allah? Tabghuna ha'iwaja, kuna fatan ta samu karkata ne, a samu karkata a cikinta, wa antum shuhada, alhali kuma ku kun shaida cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi gaskiya ne. Ku kun tabbatar da haka saboda kun san labarinsa a cikin littattafan ku ko? Tunda Allah ya yi bayaninsa ko a cikin littafin su. Kuma daga cikin siffofinsa shine yana umarni da imani, yana umarni da kyakkyawa, yana kuma hani da mummuna. Allazina yattabi'una rasula.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة يأمرهم بالمعروف.
Ka tsallake Injila ai.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويضع عنهم ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Ya'muruhum. Na'am. Wa yuhillu lahum at-tayyibat. Na'am. Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك
Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala a nan yana bayanin irin yadda Allah ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura.
أولئك هم المفلحون.
Yana umarni da kyakkyawa, yana hani da mummuna, yana kuma halatta abu mai kyau, yana haramta ƙazanta. Saboda haka shi yasa ya ce wa antum shuhada, alhali ku shaida ne akan haka. Amma ku ci gaba da abin da kuke yi, shine ma'anar wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu. Allah ba rafkananne ba ne game da abin da kuke aikata. Ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب.
Na'am.
إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Allah madaukakin sarki yana bayani akan hassadar da take tsakanin muminai, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma Yahudi da Nasara. Allah yake jan kunnen mu, yake cewa in tuti'u ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani. Kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to fariha sam'ak, ka sanya kunnenka ka ji da kyau, saboda ɗayan biyu ne: ko dai za a gaya ma wani alkhairi ne ka bi, ko kuma za a nuna ma wani sharri ne saboda ka guje shi. Ya ce in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab, idan kuka bi wani ɓangare daga cikin waɗanda aka ba wa littafi. Kaga wannan adalci ne shi ma da ya kamata mu koya a magana. Ha, kuskure ne yi wa mutane kuɗin goro. Kaga duk da kangare wasu, Allah ya ce fariqan, wasu daga ciki, yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su komar da ku ku yi radda. Shine ma'anar wannan aya da take cikin Suratul Baqara, wadda kathirun min ahlil kitabi.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق.
Kaga Allah ya ce hasadan min indi anfusihim. Me sunan wannan a ilimin nahawu, Arabic grammar? Hasadan min indi anfusihim, me sunan wannan? Me irabin hasadan ɗin nan? Shi ma zan ba da littafi. Me ma'anar hasadan ɗin nan? Me matsayin sa al-irabi? Ya sunan shi? Na wani wasu faɗa wani daban. Na kace me? A wanda ya ɗaga ya sani ya ɗaga hannu. Me matsayinsa? Maf'ulin li ajali. Hasadan ma'ana min ajil hasad. Za a baka littafi in an gama kai ma ka zo. Saboda haka yake cewa yaruddukum ba'da imanikum kafirin, za su mayar da ku bayan imanin ku ku zama kafirai. Wa kaifa takfuruna?
وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Na'am.
ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
Wa kaifa takfuruna, wai me zai sa ku kafirce ko kuwa? Me zai sa ku kafirce bayan kun yi imani? Wa antum tutla alaikum ayatullah, alhali kuma ana karanta muku ayoyin Allah kuna jin su. Wa fikum rasulukum, a cikin ku manzon Allah yana nan. Wa man ya'tasim billah, duk wanda yayi riko da igiyar Allah, yayi riko da shari'ar Allah, yayi aiki da ita, faqad hudiya ila siratin mustaqim. Tabbas duk mutumin da Allah subhanahu wataala ya sa ya riko da wannan, to an shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici, an shiryar da shi zuwa ga tafarki wanda yake makatarci. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana cewa lallai duk wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi shiriya, to ya kamata ya roƙi tabbatuwa a kansa. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dini. Allah ya ba mu dacewa. In mun zo gobe sai mu tashi daga ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatih, insha Allah.
Assalamu alaikum.
Kai jiya baba, bari mu ba wani dama, inda lokaci sai mu zo wata.
Shekaran jiya, ai jiya ban yi ba. Ko? Shekaran jiya.
Eh to bari jiya kai shekaran jiya. To bari mu ba Wani dama inda lokaci sai mu dawo na.
Yawwa, shekaran jiya.
Jiya mun yi sharhi ne akan waɗanda suka wuce 60 suna kusa da, to ka ji abin da ya sa muka yi zaton kayi. Je ka. Na? Ka ce me? Eh. Ya ci amana. Ya ci amana, sai ya biya shi kuɗinsa in ya ba shi kuɗi. Mana wani mai kuɗi ne wai ya ba wani kuɗi ya ce ya je ya mai hajji. Shi kuma sai ya yi wa kanshi. Ya ci amana, zai biya kuɗi. Shi mai kuɗin mai hana shi zuwa hajji? Oke, baka san shi ba, to in dai kasuwanci ne shi ma ba ma shi da ba hajjin ma ko da an mai. Saboda abubuwa biyu ne suke sawa iya yi wa mutum hajji. Ko ya mutu, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Ko kuma mutumin da yake al-ma'zur, ma'ana al-ma'zur shine mara lafiya, alladhi la yathbutu ala rahila, wanda ba za a iya ɗora shi a abin hawa ya je ba. So duk mutumin da kasuwanci ko rashin lokaci ya sa bai je aikin hajji ba, wannan wakilcin ba zai yi amfani ba. Amma dai a nan gurin tunda kuɗi ya bashi, to dole ya biya shi kuɗin shi.
Allah shi gafarta malam.
Eh, malam.
Shi wanda yake cewa, shi wanda yake cewa
Kamar ya wanda ya wa kanshi a yayi mana, yayi mana in dai ya biya kuɗin. Kaga in bai biya ba to zai zama ya yi hajji da kuɗin haram. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma in dai ya biya shi kuɗinsa to a zahiri shine aikin hajjin yayi. Na.
Ya ce shi ya ce kwanaki an yi magana akan mutum zai aure kamar da Annabi ya ce aure mace mai addini. Shi kuma Allah ya jarabce shi da son wata mai kyau. A ba shi shawara yadda za a yi rabu da ita ya koma.
To wai Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a auri mai addini, shi kuma ya samu kyakkyawa. To in kyakkyawa tana da addini ba, ba ya zama nurun ala nur ba, haske bisa haske. Eh mana, ai Annabi ba wai ya hana auren mai kyau ba ne. Ba ya hana auren mai kyau ba ne, a'a, kyan kawai shine aka hana. Amma yanzu ku je ku karanta lokacin da aka samu Safiya ta zama ribatacciyar yaƙi, a rabon wa ta fara faɗowa? Ta faɗo a rabon Dihiyatul Kalbi ne. Amma da aka ganta mace ce kyakkyawa ta fito daga babban gida, sai aka ce bai kamata Dihiya ya riƙe ta ba, sai dai aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi ma Dihiyan kyakkyawa ne. Kyakkyawa ne, saboda me yake nuna mana yana da kyau? Mala'ika Jibril yakan zo da sifar shi. In zai zo ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wani lokacin da sifar Dihiya din yake zuwa. Saboda haka ba wai an ce kar ka auri mace mai kyau ba ne. A'a, kadda ya zama kyan shine asalin abin da kake nema a aure. Kuma gaskiyar lamari musamman irin yanzu, duk mutumin da ya auri mace saboda kyau, to wallahi da ƙyar ba su rabu ba. Saboda yanzu duk kyan da kake gani yawanci holoƙo ne hadarin kaka. Wallahi malam, wallahi malam, akwai abubuwan da ake sawa na barbaɗa kumatu da panel beating. Wallahi sai an yi zama na gasken gaske sannan za a gane cewa aikin banza ne. Wallahi malam, wallahi da yawa matan da kake ganin su yanzu farare, wallahi ba farare ba ne. Saboda haka sai an je an yi zube ban ƙwarya za a ga roɗe-roɗe a jikinsu. Ina fatan kun gane. Saboda haka ko yanzu ina gaya muku ko akwai wani aure ba a wuce kwana uku huɗu ba aka wayo fatawa. Bayan an yi auren aka ga jikin ba shi da kyau. So duk wanda zai aure shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin to yayi umarni da cewa in za ka yi auren ka duba tsoron Allah, idan za ka yi auren ka duba matar da take mai addini. Saboda idan mace tana da addini ko da baka samu kyan ba, wannan addinin zai rufe. Amma yanzu misali ba ta da addini kuma san kuma kyan an je gyare-gyare aka yi, aka yi haɗe-haɗe. Saboda haka an je kyan ya tafi, kaga dole a rabu. Shi yasa kaga yanzu ana auren kwana ɗaya. A Zaria an yi auren kwana ɗaya a Januwarin nan da ya wuce. A Disamba, last Disamba, wata 4 da suka wuce, kwana ɗaya washe gari ya rabu da ita. Ana auren wata ɗaya, ana auren wata 2. Kai ka san ba yadda za a yi mutum ya auri mace tsakaninsa da Allah ya sake ta bayan wata 2. Ba zai yiwu ba. Saboda haka dai samari da masu ƙara aure, babban abu da ya kamata shine tsoron Allah.
Babban abu shine idan mutum zai yi aure ya zamanto ya duba mai addini, ya duba gida wanda yake mai mutunci. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya ba mu mata na gari waɗanda za su zama sanyin idanmu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
الله.